الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Juma'a, watan Ramadan na da kwana 4, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Ifra na da kwana 16, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2021. Muna tare da Suratu Taha, za mu tashi kan aya 71, inda Allah ke cewa qala amantum lahu qabla an azana lakum. Sai dai jama'a, muna kara falkar da ku, wannan karatun da yake ana yi, ana doka ne saboda duniya duka su ci amfanin abin da ake yi. Namban da an ka ajiye ake neman taimako a kan shi shine 055 309 2211. Wanda yake suke dokan nauyi kuma Allah ka saka musu da alkhairi. Wannan yau na je akwai Alhaji Asma wanda aka sani shi da Allah waye, sannan da darakta Mr. Yusuf, sannan da Ajiya Yasmin da sauransu duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya biya bukatunsu. Mutanen NZ4, NZ5, mutanen NZ29, NZ12 da sauran wanda yake suna taimakawa gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya biya bukatunku. Ko kuma da ke kasan waje kuma ana neman taimakonku, kuma Allah ya biya bukatunku baki ɗaya. Na'am, qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Na'am.
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Sadakallahu alazim. Al'umman Annabi Muhammad, tarihin Annabi Musa da Fir'auna akwai karatu da yawa a ciki. Ya dace cikin watan Ramadan duk abin da za mu karanta za mu doki karatu a ciki, saboda mu ma mu gyara rayuwarmu, mu ga ya za mu yi mu kare duniya lafiya. Gayan sihiri sun ji maganan Annabi Musa, sun ga abin da yake ya gudana hannun Annabi Musa nan ba sihiri ba ne, bal mu'jiza ne daga Allah. Daga wannan lokacin nan sun ka faɗi sun kai sujada, suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Haruna wa Musa, ko rabbi Musa wa Harun. Sun imani da ubangijin Annabi Musa, sannan sun imani da ubangijin Annabi Haruna. Ku duba makarkashiya da makirci irin na Fir'auna. Ba su taba ga sanin Annabi Musa Allah ya aiko shi ba. Shi Fir'auna shi ya tara su ya ba su labarin abin da Annabi Musa ya zo da shi. Su kuma kafin a zo a zamna tare da Fir'auna, shi Annabi Musa shi da sun ka tambayi Fir'auna, a inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin? Muna da lada, muna da la'ada, muna da abin da aka ajiye muna za a yi muna idan mun ka iya mun ka rinjaye Annabi Musa. Qala na'am, ya ce eh, in ji Fir'auna. Wa innakum izan lamin al-muqarrabin. In kuka iya kuka rinjaye Musa, to na fitar da ku kauye in kawo ku, ku ke kusa ne, ko za ku ringa bani shawara ina aiki da shi. Lalle kuwa sun ka yadda sun ka fito, amma da sun ka gaskiya shi sun ka ce sun yi imani. Suna cewa sun yi imani, Shi Fir'auna ya ce, amantum lahu qabla an azana lakum, don shi kun yi imani da shi ne gabanin ni in ba ku izinin ku yi imani da shi. Akwai ranar da za ka ba da izini a yi imani da shi kuwa? Ba wannan rana. Amma ya ce don shi kun yi imani da shi, yana tsoratar da su kenan. Istifhamu tufidu tahdid, akwai tsoratarwa. Don shi kun yi imani da shi qabla an azana lakum, gabanin ni in ba ku izini. Kai na gane, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, shine babban malamin ku da yake ya nuna muku dabo dabo. Shine dama ashe ma ina tare da kun ga, ashe kuna munafunta na ne, ashe dama bakin ku guda ku da Musa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, amma kun gani, fala uqatti anna aydiyakum, wallahi na kashe hannayenku, mana na yanke hannayenku, wa arjulakum, in yanke kafafuwanku, min khilafin, daga saɓani. In na yanka hannun dama, sai in yanka kafan hagu. Mummunan gurgu kenan, bai yi tafiya. Baka yi ko an baka sanda baka kai tafiya, saboda in ba hannun dama ba kafan hagu baka iyawa. Ya za ka kai tafiya? Ka san Fir'auna mugu ne ko? Da ya faɗi musu haka nan, sai ce bayan na kashe ku kuma, wala usallibannakum fi juzu'in nahl, wallahi na sere ku a cikin kututturen itacen dabino. Bi ma'ana itacen dabino ko itace idan an ka yanka wanda yake ya saura kasan nan, na kafa ku a ciki. Malumman tafsiri kamar mai Hashiyatul Jumal, Shaykh Suleiman, ya ce wai abin nufi ɗayan abu biyu ne. Imma wala usallibannakum fi juzu'in nahl, na kafa ku a cikin itacen dabino, shine ya gina rami, kowane itacen dabino da kenan ya bar a gina rami, ya yi rami sosai, a doki mutum a saka shi a ciki, sa'annan a kulle shi. Da yake nan an muka doke shi haka nan ala hakikatiha, mana dama yanda ayan ya zo kenan. Ra'ayi na biyu, Imamul Karhi ya ce la, dama a cikin lugar larabanci alhurufu muta'aqiba, harufa a cikin larabanci ana iya a doki wannan a yi amfani da shi a wurin wannan. Da Allah ce fankihu, sai ce me?
ما طاب
Eh, mana ma taba lakum, ai fankihu man taba lakum, ko auri wanda ta kwantar muku da hankali, ba abin da ya kwantar muku da hankali ba, wanda ta kwantar muku da hankali, ko ba ka ba ne? Eh, dai kenan. Sa'an nan in ka duba wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wa ma bana, ay was sama'i wa man banaha, wal ardi wa ma tahaha, ay wal ardi wa man tahaha, wa nafsin wa ma sawaha, wa nafsin wa man sawaha. To saboda shi kaga an yi amfani da ma, amma ma'anan shi me? Man. So shi yana nan irin haka. Annabi Musa da ya yanga lokacin da ya gudu ya bar kasan Misra, ya je Madiyan wurin Annabi Shu'aib, ya je samu yaran shi guda biyu. Kashin ayan dai, faja'atu idahuma tamshi ala istihya.
على استحياء.
Mace tana tafiya kan kunya ko tana tafiya tare da kunya ne? Tana tafiya ne tare da kunya, amma Allah ce tamshi ala istihya, tana tafiya akan kunya, wanda muke ce mai mubalaga. Ka ce kunya tabarma ne da yake an ka shimfida akan hanya take tafiya akai. So shi Allah ya amfani da me? Da ala. Akan haka nan ganga, wala usallibannakum fi juzu'in nahl, ay wala usallibannakum ala juzu'in nahl, wallahi hakika na kafa ku, na sere ku akan kututturen itacen dabino. Amma saboda mugun halin Fir'auna, ka ce ya sa su a cikin itacen ne. Abinda ake nufi da wanga aya kenan. Wala talamunna, sannan za ku san cewa ayyuna ashaddu azaban wa abqa, wanne ne a cikinmu, da ni da annabi da ubangijin Annabi Musa, da ni da ubangijin Annabi Musa, wane ne a cikinmu ya fi iya sanin azaba, wa abqa, wane ne ko wanda yake zai wanzu bai mutuwa? Mun Gani ni ne ko dai ubangijin Annabi Musa, mun gani wa zai saura a cikin duniya. Ga Fir'auna, yau muna karanta tarihin shi. Yau ina Fir'auna yake? Fir'auna na duniya kuwa? Fir'auna ba shi nan duniya. Fir'auna na cikin rami, Fir'auna na shan azaba. Amma kaga abin da ya faɗi ko? So shi ya tsoratar da su ne ya gani su ya za su yi. Da ya tsoratar da su, sai su suka ce man me? Kala ta'ala.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Qala sahara, yan sihiri shi sun ka ce wa Fir'auna, suka ce wa Fir'auna, lan harfu nafi wa nasbi wa istiqbal, yau, gobe, jibi, lan nusiraka ala ma ja'ana min albayyinat, ba za mu taba zabanka akan abin da ya zo muna na hujjoji fili akan hannun Annabi Musa ba. Ba mu ganin gaskiya mu aje gaskiya mu kama karya. Sabanin mutanen zamani, mutumin zamani yana ganin abin da yake kan yanzu kuskure ne, maimakon ya koma akan gaskiya shi ga ya kasa, saboda iya gani yana ganin kamar ya dora mutane akan kuskure. Yau in ya koma baya son ga laifin shi ko? In ji Imam Maliki, wai arruju'u ila al-haqqi khairun min at-tamada fil batil, komowa zuwa gaskiya yafi mutum ya zarce a cikin shiririta. Larabawa na cewa wai arruju'u ila al-haqqi fadila, arruju'u ila al-haqqi fadila, komowa zuwa gaskiya ai daraja ne. In kai ya kace a wallahi shekaran jiya ko wancan sati abin da na faɗin nan akwai kuskure, so shi ga daidai shi. Duk mai hankali yabon ka zai yi, ba zargin ka zai yi ba. Duk wanda kaga ya zama yana zargin ka to ba malami ba. Duk wanda kaga yana zargin ka bai san abin da yake ciki ba. Amma wanda yake ya san abin da yake yana ciki, yabon ka zai yi. So shi na ce muku annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan yayi hukunci, hukuncin ta tabbatu. Idan akwai kuskure, Abubakar bai iya gane, Umar bai iya gane, Usman bai iya gane, wa bai iya gane? Ubangijin da yake ya halice shi ya aiko shi, shi ke iya gane. Jibril ma bai isa ya gane kuskuren annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi idan manzo Allah in yayi abu, in akwai kuskure ciki, shi Allah ya ce da mala'ika Jibril, sauka ka ce ma abokinka abin da ya faɗin ga kuskure ne, ga daidan shi. Amma da ni da kai ba wanda zai iya gwada muna wanda daidai, shi dai in akwai aya daga in akwai aya cikin Alkur'ani ko akwai hadisi wanda yake ya inganta daga mai gidanmu annabi Muhammad. Amma in ba samu aya ba ko ba samu hadisi ba, babul ijtihadi maftu, ƙofa na ijtihadi, ƙoƙarin malami ya ce da ayan ga muka yi amfani da shi wuri kaza da yayi kaza, ayan ga da muka yi amfani da shi kaza yayi me da yayi kaza. To wannan in kai naka ƙoƙari, in wani kuma ya zo ya nashi ƙoƙari, malama na cewa al-ijtihadu la yunqadu bil ijtihad. Idan malami in yayi ƙoƙari ya kawo dalilai amma ba nassi sare akan abin da yake ya faɗi nan, idan wani malami kuma shi ma ya irin nashi ƙoƙari ya saba da ra'ayin malamin farkon nan, ba a dokar ra'ayin wanga a ture wanga, ba a dokar na wanga kuma a ture wanga, saboda wanga nashi dalilin nan ba daga Allah ba ne, ba daga manzon Allah ba ne, wanga kuma nashi ba daga Allah ba ne, ba daga manzon Allah ba ne. Jama'an nan yana fahimta na ko? Eh, saboda shi yanda kadi yake, in ina fahimtar ire-iren wa'anga ababa, to rayuwa na yi muna sauƙi. So shi sun ce lan nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, ba za mu taba zabanka mu zaɓe ka mu bar abin da yake ya zo muna na gaskiya ba. Wallazi fatarana, ai walan nu'siraka ala allazi fatarana, kuma ba za mu zaɓe ka mu bar Allah da yake ya halice mu ba. Kaga fassara na farko kenan. Fassara na biyu, lan nusiraka ala ma ja'ana min albayyinat, ba za mu zaɓe ka mu bar abin da yake ya zo muna na gaskiya ba. Wallazi fatarana, alwawu wawul qasam, mun rantsi da sarkin da yake ya halice mu. Saboda shi Fir'auna, faqdi ma anta qad, duk.
abin da kake son ka yi ka aikata. Inna ma taqdi hazihi alhayat ad-dunya, duk abin da zaka yi ga cikin duniya ne ya kare. In ka kashe mu, idan mun ka mutu magana ya kare. Amma idan mun ka je wurin Allah, kaga akwai magana tsakaninka da Allah. So shi wanga ana cewa imani, idza dakhalat al-imanu fi bashashati qalbi al-insan qada an yaj'al al-mustahil mumkina. Idan imani ya riga ya tabbata a cikin zuciyar mutum, abin da yake turana ce mai impossible, shi yana ganin kamar possible ne ma. Abin da bai yiwuwa, shi yana ganin ya yiwu. Abin da kuma zai yiwu, shi yana ganin bai yiwuwa. Saboda tun da dai Fir'auna ya ce ya kashe su, ba abin da zai hana Fir'auna. Amma imaninsu ya bar ba su ganin abin da Fir'auna zai yi har abada. Abin da sun ka faɗi kawai a cikin suratul Araf, rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Allah ka zubo muna da hadari na hankuri, ka bar mu yadda da abin da Fir'auna zai yi. Mu dai abin da muke buƙata, wa tawaffana muslimin, Allah ka karɓi ranmu muna musulmai. Duk abin da suke buƙata kenan. Ba waɗanda yake sun jima sun kai shekara 100 ko shekara 50 suna sabon Allah, ran da sun kai imani mutane 900 kuma sun ka mutu wannan rana suka shiga gidan aljanna, shi dai wa'in ga mutane. Yan sihirin Fir'auna kenan. So shi lan nusirka ala ma ja'ana min al-bayyinat wallazi fatarana faqdi ma anta qadi. Duk abin da ke so kai, inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, duk abin da zaka yi a cikin wanga duniya ne. Mu dai abin da muke so, inna amanna bi rabbina, mu dai mun yi imani da Ubangijinmu, mun tabbata Fir'auna ba Ubangiji ba. So shi mun yi imani da Ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, domin ya gafarta muna kurakuranmu, laifuffukanmu, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr. Ai muna roƙon Allah kuma ya yafe muna abin da ka tilasta mu a kan shi mun kai na sihiri. Wannan na nuna cewa abin da sun kai na sihiri ma ba da yaddansu sun ka zo sun kai ba, Fir'auna ne ya masa musu. Mu kuma da ka'ida na addinin Annabi Muhammad, rufi alkalamu an salasin ko la inna Allah tajawaza an ummati al-khata wan nisyan, shi ce me wa mastakrihu alayhi. Allah ya yafi da al'umma na al-khata, kuskure. Saboda shi idan mutum ya yi kuskure, Allah ya yafi mai, wan nisyan da mantuwa, wa mastakrihu alayhi, sannan abin da an kan masa maka ka aikata, to wannan bai faruwa, Allah ba zai kama ka ba. Man kafara billahi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman, walakin man sharha bil kufri sadra fa alayhi ghadabun min Allah. Wanda yake ya kafirce wa Allah sunan shi kafiri, amma wanda aka masa mai yayi maganan kafirci ba kafiri ba ne inji Allah. Kaso shi an masa musu so kai, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, da abin da yake ka tilasta mu mun kai na sihiri, to shi muna roƙon Allah, Allah ya fe muna wannan laifukan. Wallahu khairu wa abka, Allah shine fiyayye kuma Allah shine wanda yake mai wanzuwa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, in gaje gangade bai kama Allah balle ma a ce yayi kwana. Fir'auna kai Allah ne, amma akwai lokacin kwananka. Yau mun ka gane kaman kai ba Allah ba ne. So shi Fir'auna duk abin da yake za ka yi, ka yi. To mun ga ayan da muka karanta, maluma sun karawa junansu ilimi, shin Fir'auna ya iya ya kashe su kuwa ko bai iya ya kashe su ba? Wa'yansu maluma sun ka ce an kashe su, nan da aka kashe su ranar suka yi imani. Amma mai Adwawal Bayan, Muhammad Aminu Shankiti, a cikin Adwawal Bayan ya ce ni a nawa fahimta, bai ce dole ya faru, ya ce ni a nawa fahimta Fir'auna bai iya ya kashe su ba. Aka tambaye shi me yasa Fir'auna bai iya kashe su ba? Ya ce wai Allah ya ce antuma bi ayatina antuma galibun, ko baka ba ne? Eh, antuma wa man ittabakum galibun, da ku da wanda yake sun kabe ku su ne masu rinjaya. Tun da dai Allah ya ce su za su rinjaya, bai yi wa Fir'auna ce yayi mai ya iya ya kashe su. To amma in ka duba cikin tarihi za ka Fir'auna yayi mai ya kashe su. To shi ran da an ka kashe su, to sun shiga gidan aljanna.
An kuma bai iya ya kashe su ba, to suna tare da wa'inda yake sun kabi Annabi Musa, sun kai kaura suka bar wannan ƙasa. Qala ta'ala.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Jumlan ga da mala ya ce innahu man yati rabbahu mujrima, in ma ya zama maganan Allah ne yake ba annabi Muhammadu labari, duk wanda yake ya mutu yana takadari ga sakamakon shi, ko kuwa a jumlan nan ya zama maganan 'yan sihiri ne. Ran da Fir'auna ya ce ya kashe su, sun ka ce ka kashe mu, saboda ka'ida duk wanda yake ya mutu takadari ga makoman shi, wanda yake ya mutu kuma mumini kuma ga makoman shi. So shi in ma ya zama wannan jumla, in ma an yakuna jumla istinafiya, shine magana sabo za a yi, ko kuwa lahu alaka billati qablahu, ko kuma yana da alaka da wanda yake ya wuce. In yana da alaka da wanda yake ya wuce, ka san kamar yan sihiri suke magana, sun ka ce innahu, yanda shani yake, man yati rabbahu mujriman, wanda yake ya zo wa ubangijin shi ranar tashin alkiyama mujrima, shi ka ce wa kad kana mujriman fi hayatihi, alhalin ya kasance a cikin rayuwar shi na duniya takadari ne, saboda ba wanda zai zo gaban Allah takadari, ko Fir'auna gaban Allah shi ba takadari ba ne, bai iya zama takadari, saboda ranar mutuwar shi ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi wa ana. Akwai takadarci kuma? Ya tuba ko bai tuba ba? An karɓi. Al'ana wa qad asaita qabl wa kunta falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce ba mu karɓin imanin ka Fir'auna har abada, saboda shi ba wanda yake zai zo wa Allah ranar tashar kama yana ta kadari, sai dai ka ce innahu man yati rabbahu mujriman, yanda shani yake duk wanda yake zai zo da ubangijin shi wa kad kana mujriman fi hayati, alhalin ya kasance takadari ne lokacin da yake cikin rayuwar duniya, fa inna lahu jahannama, bai da makoma shi da wutan jahannama. Idan ya shiga wutan jahannama kuma la yamutu fiha wala Yahya, bai mutuwa a cikin wutan balle ya futa, kuma bai rayuwa rayuwa na jin daɗi. Fa zakkir in nafa'at az-zikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha. Idan mutum in ya mutu ya shiga cikin wutan jahannama, bai rayuwa na jin daɗi kuma bai mutuwa balle ya futa. Wanga shine babban wahala. Saboda shi ayoyin da ke can ƙarshen suratul Ali Imran, Allah ya ce rabbana innaka man tudkhilan nara faqad akhzayta wa ma lizalimina la ilaha illallah. Ya Ubangijinmu, duk wanda ka sa shi wuta ya kare ganin kunya. So shi Annabi Ibrahim ya ce wala tukhzini, Allah kada ka kunyatar da ni ranar tashin alkiyama. A cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ranar tashin alkiyama Annabi Ibrahim zai ga baban shi alaihi gabara, kura ya lulluɓe baban duka baki ɗaya. Ya ce baba, na yi maka magana. Ke ce wallahi Ibrahim, yau dai na ji magananka. Anna lahum tanawush min makanin ba'id. Ina imani zai maka amfani alhalin ka bar inda ya kamata a imani bayan bayan. To kaga Annabi Ibrahim uba uba ne, jini jini ne. Kun ji jiya na yi maganan nan ko lokacin da ake ce ma Ikrima biyan makiyin Allah, ya kasa daurewa ya je ya ba manzon Allah labari. To gashi ranar tashin alkiyama ma Annabi Ibrahim ya ga baban, ya kusan baban dan wuta ne, amma da baban ya ce ya yi imani da shi yau, Annabi Ibrahim bai iya daure ba, ya je gaban Allah ya ce Allah, na roƙe ka a cikin duniya Wala tukhzini yawma yub'asun, kada ka kunyatar da ni ranar tashin alkiyama. Allah ya ce ai Ibrahim na yi maka ai yau ba ka ganin kunya. Sai ce ya Ubangiji, akwai kunyan da ya kai yau ga kowa na gidan aljanna, ubana na cikin wuta. Allah ya ce Ibrahim, ko kai ka mutu mushriki, kai ma wuta za ka shiga. Abin da nake son ka gane, kaga kiyama ya san baban kafiri ne fa, amma kaga yana buƙata sa shi aljanna ko? In babanka na kan kuskure, ringa mai roƙon Allah, ringa mai roƙon Allah. Amma kada za a ce babanka mushriki ne, babanka da wuta, kana Allahu akbar. Amfanin iPhone kenan, sakamakon uban kenan. Ai ko makiyinka da kai shi ke fara ran kiyama aka ce ya shiga wuta, ka gani shi ya baka tausayi. Baka ga kiyama da yake gidan aljanna ba bacin rai ba. Ji mai Irshadi Ibad ila Sabilir Rashad ya ce wai gidan aljanna da yake ba bacin rai, za su samu wani talaka a cikin duniya, gashi ne yana cikin gidan aljanna, shi da abokannin shi ana batun wani wani da ake duniya yana faɗin banza da ofi. To inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin, har zuwa ƙarshe. Sun kaje sun kalle ka, ke suka ga gabe shi ne cikin wutan jahannama. Wurin leka wannan shi wannan talakan nan, shi ya ga wani mai kuɗin da yake da a cikin duniya, in azumi ya kai shi ke kawo mai dan wani shinkafa, shi ke kawo mai kaza, shi ke kawo mai kaza. In lai ya kai a bashi dan nama, shi ma bakin shi dan wani abu da ya kan gade. Shi gashi nan sakiyan wutan jahannama. Sai zo cikin gidan aljanna, gashi nan ran shi ya bata, kuma gidan aljanna ba a bacin rai. Shi Allah ya ce da mala'iku, ga wani fa na cikin bacin rai, ku tambaye shi me yake damun shi. Shi a tambaye wani talaka, wani me ke damun ka, ka nuna bacin ranka a cikin gidan aljanna? Shi ce na ga Alhaji wani ne shi ke taimaka min a cikin duniya, na gane shi cikin wutan jahannama. Ba a tambayan komai, shi Allah ce ku je ku fitin shi albarkacin wanga talakan nan. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Yi ƙoƙari kai aikin kirki, ka shuka alkhairi, ka shuka alkhairi, saboda ya zama ka amfani ranar tashin alkiyama. So shi innahu man yati rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. Wa man yatihi mu'mina, duk wanda yake ya zo wa Allah alhalin ya kasance mumini ne a cikin rayuwar shi, saboda ba wanda kuma zai zo ranar tashin alkiyama ce shi mumini ne. Bai yiwuwa ka zo ka ce kai mumini ne, la, bai yiwuwa. Kuma bai yiwuwa ka yi aikin imanin ranar tashin alkiyama. Ai ya ishe ku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya ba da labarin ceton da zai yi, ya je gaban Allah ya faɗi ya yi sujjada, Allah ya ce mai ya Muhammad irfa rasak, da kanka, saboda yau ba ranan bauta ba ne, yau ranan sakamako ne, yau ba bauta. Sal tuta ishfa tushaffa, ka roki a baka, na san abin da ke damunka, batun ceto ne, nemi ceton za a baka ceto. Wannan shine abin da yake zai faru ranar tashin alkiyama. Allah ka samu dace. Wa man yatihi mu'minan, duk wanda yake ya zo wa Allah alhalin yana mumini a cikin rayuwar shi, qad amila salihat, alhalin yayi aiki aiki na ƙwarai, fa ulaika lahum darajatul ula, wa'annan suke da daraja maɗaukaki ranar tashin alkiyama. Daraja madaukakin nan shi badalin shi ya zo shine jannatu adnin, aljanna, aljanna na zama, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ruwan korama ke gudana ƙarƙashin katangunta, khalidina fiha, Allah zai kaddara musu dawwama a cikin gidan aljanna. Duk wanda yake ya shiga gidan aljanna baya fita, saboda shine Mu'tazila suke ganin in dai mutum ya shiga aljanna bai fita, ashe kuma wanda ya shiga wuta bai mai kenan bai fita. To ahli sunna sun ce saboda hadisai masu yawa da ceto na mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na tabbatar da cewa wanda yake ya mutu a cikin zuciyar shi akwai gwargwado na jan kiyashi na imani, ba zai dawwama a cikin wutan jahannama ba. Saboda fa man ya'mal misqala zarratin, wa man ya'mal misqala zarratin, in dai kai mumini ne, duk abin da yake ka aikata na alkhairi an tashi alkiyama ka gane shi. Akan haka ɗan mutum musulmi ne yana yawan laifi, in ya shiga wuta, da ra'ayi na ahli sunna, kuma ra'ayi ne wanda muka gani kamar shine aqrab ila sawa, Ya fita a cikin wuta sannan ya shiga gidan aljanna. To amma abin da kenan, kada ka a ce baka fita. Jama'an nan yana fahimta ko? Eh, duk wanda yake yi wasa ya shiga wuta, a zo a ce maka baka fita. To yanzu ma mu ce ma an sa ka wuta rana ɗaya, one day. Wa inna yawman inda rabbika wa one day 1000 years kenan cikin duniya. One day na Allah 1000 years. To aka sa ka one day wutan jahannama, akwai wani abin da ya saura kuma? Eh, inda ma ka mutun ne ma la ya mutu fiha. Eh, ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Haka Qur'ani ya faɗi. ‘Yan wuta ya ce ya Malik, ya kai Maliku wanda ke sarautar jahannama, liyaqdi alaina rabbuk, ka roki mana ubangijin ka ya kashe mu futa, kashe mu futa. Bai tanka su shi bayan shekara 40 ce innakum makisun, inda za ku saura kenan, ba don saura koi ba. Da kad jinakum bil haqqi, an zo muku da gaskiya, walakin aksarakum lil haqqi karihun, amma mafi yawancin ku da kuke cikin wutan da ba ku son gaskiya. Abin da ya kawo ku wutan jahannama kenan. So shi mutum ka shuka alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a ce da dan gidan aljanna za ka zamna cikin gidan aljanna gwargwadon duwatsun da ke cikin duniya, sakuwan da ke cikin duniya, da ya nuna bacin rai shi, saboda ya san komin jimawan shi an ce ya fita. Kuna fahimta ko? Haka nan ma dan wuta aka saka shi, aka ce mai gwargwadon duwatsun da ke cikin duniya, ya dan samu kwanciyar hankali, don shi ma ya san kashi ya yi ya fita. To shi bawan Allah, wutan ne ba mu son ka gani, balle ka shiga. In kai wasa ka shiga, magana ya zo. Eh, fa makhdushun najin wa muqaddasun fi nar. Ko ya yage mun ƙetare sirati, wa in minkum illa waridha. Ko ya kowa she ta ka shiga aljanna she in ka ƙetare sirati. Ina ji na fassara ayan ga a wannan wurin gano. Na ce muku Imamu da Qurtubi ya ce wataƙila kun tambaya annabawa fa, ji Imamu Qurtubi ka bakin ka ba kai ka faɗi. Saboda annabi bai wucewa kan sirati, annabi bai wucewa kan sirati. Shi ma a tarayin shi ba tarayi annabi. Jama'a nan yana fahimta ko? Kamar yadda yake ba tarayi Allah. Yanzu haka ka san mutum kawo gidan bisa, in ka faɗin Allah ya kaddara ka mutu, in bai kaddara kuma baka mutuwa ko? Ta ba cewa ai wani kana da imani fa sunnan ka ya kafi, hau ka gani. Ka zan mutanen Annabi Isa kenan, suka ce Annabi Isa ka ce komi Allah in ya ga dama shi yayi, to hau gidan bisan ga ka tumo mu gani ka mutu ko ba ka mutu. Ce musu ai ba jarraba Allah, ai ba jarraba Allah har abada. Allah ka samu gane. So shi jannatu adni, za ka shiga aljanna, aljanna ta zama tajri min tahtiha al-anhar, wanda yake ruwan korama na gudana ƙarƙashin katangunta, khalidina fiya, za kaddara musu dawwama a cikin ta, a cikin gidan aljanna. Allah ce wa zalika jaza'u man tazakka, shiga gidan aljanna a dawwama cikin gidan aljanna sakamako kenan na wanda yake ya sarkake zuciyar shi. Qad aflaha man tazakka, duk wanda yake ya sarkake zuciyar shi. To shi malumman ta sai ke cewa wanda yake ya ba da zakka, saboda in ka ba da zakka ka wanke zuciyanka ne yasa ka bayar tsakaninka da Allah. Na'am, qala ta'ala.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Allah madaukin sarki yana tuna da Banu Isra'ilan da suke zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Irin neman da yake Allah ya yi da kakanninsu, saboda idan Allah ya yi makakanninka ko ya yi ma iyayenka nema, neman nan yana shafanka, saboda an ce ai diyan wani ne, ai jikan wani ne. To shi ku yi ƙoƙari ku bar tarihi mai kyau ga yara, saboda gobe a ringa faɗin alkhairi game da ku. Ina jin kullum muna fadewa Abul Aswad Du'ali lokacin da ya tara yaran shi ya ce, ya abna'i qad ahsantu ilaikum sigaran wa kibaran wa qabla an tuladu. Ya ku yara na, kun ga irin ƙoƙarin da na yi da ku, na kyautata muku lokacin da kuke yara, da kun ka girma kuma kun ga irin ƙoƙarin da nake yi da ku. Kai kafin ma a haife ku ma shaida na yi muku tunanin kirki na kyautata muku. Suka ce, baba, in ka ce ka kyautata muna muna yara da mun ka girma kuma wannan dai mutane sun gani, ya za ka yi ka ce kuma ka kyautata muna kafin mu zo duniya? She ce, ikhtartu lakum umman la tusabbuna biha, na zabi muku uwa ba taba zagin ku saboda ummanku ba. An taba ce muku ummanku ga karuwa ne? An taba ce muku ummanku ga Samaru na diwa take bi cikin abawu sannan aka aure ku? Kai try ka gani, try ka gani, ka doko wanda ake cewa wai wallahi shi ga wani saboda wani dan guntun imani shi, wallahi yariyan ga wallahi don ba ta yi aure ba ne sa ba ta da kamun kai, in ta yi aure ta zama mai kamun kai. Wa ya ce maka ta zama mai kamun kai? In ka try, in ka yanka loton gan baka ci ba, yaranka duka ka bata musu tarihin su kenan. To shi ka sa hankali. To shine Allah ke ba da labarai ce, wala kad auhayna ila Musa, wallahi hakika mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an wannan muna ce mai an mufassira, shine akwai kala ciki amma ba faɗi kalman kalan ba. Ai wala kad auhayna ila Musa wa qulna, mun ka ce wa Annabi Musa, asri bi ibadi, ka sha dare da bayina. Aka ce as-sayr huwa safar fil layl, shine tafiya a cikin dare. Subhanallazi asra bi abdihi, was-sayr la yakunu illa bil layl, amma safar yakunu fi sabah wa fi nahar wa bil layl. Idan aka ce tafiya safar, da safe ne da rana ne da dare ne, ana ce mai tafiya. Amma aka ce sayr bai yiwuwa shi dai me shi dai tafiyan dare. So shi Allah ya ce wala kad auhayna ila Musa, wallahi hakika mun wahayi zuwa ga Annabi Musa, mun ka ce mai asri bi ibadi, ka sha dare da bayina, saboda Fir'auna ya biyo su. Abinda nake buƙata, fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa. Kalman fadrib yana da ma'anan faj'al, sa'annan tariqan maf'ulin bihi ne, sa'annan yabasan na'ati ne na tariqa. To shi in za ka fassara shi, shi ka ce wala kad auhayna ila Musa, wallahi hakika mun waye zuwa ga Annabi Musa an asri bi ibadi, mun ka ce ka sha dare da bayina, fadrib lahum tariqa, ka sanya musu hanya yabasan bushashe, wannan hayan ne ya zama fil bahari a cikin teku. So shi idan an kai wannan wuri za ka wuce sannan ka ne kawai ka buga. La takhafu darakan, kada ka yi tsoron riskan Fir'auna, kada taba tsoron kan Fir'auna ya gamu da kai balle ya kama ka. Wala takhsha, sannan kada ka ji tsoron kaman ka durmuya a cikin wannan ruwa, ka hallaka cikin wannan ruwa, kada ka taba tunanin wannan. So shi Fir'auna, ayan gana nuna cewa Fir'auna ya ga Annabi Musa, amma bukatan shi ba zai biya ba. Saboda shi ne ayan da ke cikin suratul Shu'ara, falamma tara al-jama'an qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Kalla ce fa auhayna ila Musa ko so shi ga Annabi Musa ga Fir'auna. Tun jiya dai Fir'auna, Annabi Musa ya bar cikin gari ya kai gindin ruwa, yana son ya ƙetare, bai iya ba. A duba gaba, a duba baya, ba ganin Fir'auna, ba ganin mutanen Fir'auna. Har garin Allah ya fara wayewa, ga Fir'auna ga mutanen shi. Fir'auna kuma tun cikin daren nan batun banzan da yake fadiwa, inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Ko ba ka yi fadiwa ba? Wanda ka karanta cikin sura Shu'ara, wa in ga jama'a kadan Musa da mutanen shi suke babu wahala. Wa innahum lana laghaizun, wayan ga suke sa mu takaici. Allah ce na gwada muku fa akhrajnakum min jannatin wa uyunin wa kunuzin wa maqamin karim. Ko Allah ce haka na lallashi Fir'auna, na bar duk sarautar shi ya rabu da shi, arzikin shi duka ya rabu da shi, matsayin shi duka ya rabu da shi, don in zo in halakar da shi, amma bai san zan halakar da shi ba. Kai ka gane Allah, ah, obet me yamin ba ka iya shi. So shi Allah ya ce ma Annabi Musa, kada ka ji tsoron Fir'auna ya rafke ka, sa'an nan kuma kada ka ji tsoron cewa kuma ka hallaka a cikin ruwa. Allah ce fa atba'ahum fir'aunu bi junudi, she Fir'auna ya bi Musa da mutanen Annabi Musa bi junudi, ay ma'a junudi, tare da sojoji na Fir'auna. Allah ya ce fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum, ay ma gashiyahum min al-yammi fa gashiyahum, ma gashiyahum min al-yammi fa gashiyahum. Abin da yake ya zakke musu, ya lulluɓe su na ruwa, shine abin da yake ya lulluɓe su. Wanda kalma Allah na kawo shi ne saboda a ce maka abin da yake ya cika da sunan baka iya ka kamanta shi. Shine fa gashiya min al-yammi ma gashiyahum, amma Hausan shi ma gashiyahum min al-yammi, abin da yake ya lulluɓe su ko ya zakke musu na ruwa, shine abin da yake ya zakke musu, ma'ana ruwa ya halakar da su. Eh eh na wa adalla fir'aunu qauma, Allah yake Fir'auna ya batar da mutanen shi, wa ma hada, ai wa ma hadahum, bai shiryar da su ba. To shi Fir'auna ya bace, sa'an nan kuma ya batar. Sa'annan kuma banu Isra'ila, wa in faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Kun ga abin da ne musu ai, kuna kallo Fir'auna da mutanen shi sun ka hallaka. Qala ta'ala:
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى، كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى، وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Wayo. Allah ya tsirar da Annabi Musa da mutanen shi banu Isra'ila. Shine Allah ke cewa ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'il, qad anjaynakum min aduwwikum, wallahi hakikan mun sirar da ku gabarin sharrin makiyinku shine Fir'auna. Irin wahalan da yake yana yi muku, yana wahal da ku, yana kashe muku diya. Wa wa'adnakum janiba tur, ay wa wa'adna nabiyakum janiba tur, mun yi wa annabinku Annabi Musa alkawali, mun ka ce ya zo gefen tudun nan na dama, ma'ana ya zo gefen tudu, amma ta hannun daman shi Allah zai yi magana da shi, saboda tudu bai da dama bai da hagu. Amma kai mutum ne, in ka zo ka saya shi ka ce dama ne nan, hagu ne nan, ko ba ka ba ne? Eh, to shi in ka fito ta nan ka gwada daman nan, ka gwada hagun nan, wannan ma ya fito nan ka shi ma akwai inda zai gwada, amma ainihin tudu na ajiye bai da dama bai da hagu. So shi Allah ya ce na doki alkawari da Annabi Musa ya zo wurin tudun nan, amma ta hannun dama, mana ta hannun daman Annabi Musa, saboda ya yi magana da Annabi Musa don ya bashi Attaura. In ya bashi Attaura shine akwai dokoki a ciki wanda ya kamata su yi aiki da shi. Allah ya ce bayan wahalan da kuka gani wurin Fir'aunan ga duka baki ɗaya, zan ba ku Attaura. Sa'annan abincin da kuke ci garin Fir'auna kuke ganin wani abin nan ne, to zan ba ku abincin da yake yafi wannan. Wa nazzalna alaikum almanna wasalwa, mun kasa muku da darba da mayamaya. Alman malumma sun ce sun mai fasara guda biyu. Fasaran farko Alman suna ne na wani abu kace zuma ne yana fitowa kan itace, amma lokaci-lokaci ne, min tulu'il fajr ila tulu'i shams. Lokacin da alfijiri ke fitowa, lokacin wannan abin ke fitowa kan itace, kowa na iya kalle, kace kamar zuma ne. Kafin kuma rana ya fito kuma baka samu kuma. Wangan ga Allah ya musu. Sannan wasalwa, sa'annan suna ne na wani tsuntsu wanda yake suna ci a wannan lokaci. Waɗansu malumma suka ce a'a, almanna wasalwa abu ne guda Allah ya ba su. Amma me yasa Allah ya ce mai alman? Li'annahu yamtannu alaihim. Allah na cewa na yi muku baiwa. Wasalwa li'annahum yaslu bihim. Baiwan da Allah ya musu nan ya sa suna mantawa da wahalan da sun ka taba sha. Jama'an na yana fahimta ko? Qaumun azizun jaruhum lakinnahum yaslu bihim an walidaini wa maulidi. Mutanen ƙwarai ne, in ka zanna da su sai ka mance da iyayenka saboda halin su na ƙwarai. Shine salwa, mantauwa. Idan ka ce mantauwa shine abin da ka gani sai ka mance da inda ka fito. Kana fahimta ko? Yanzu mutum na ganin ga yana wahala da ya sauka America nan, ko ba ka ba ne? Wani kuma shi Saudiya yake son ya je, yana sauka Saudiya nan da ya ga Kaba, magana ya kare. Wani kuma Saudiya ma shi ba abin da dame shi, ya kai gaban mai gidanmu Annabi Muhammadu. Wa anta babullahi wa ayyu imrin atahu min ghayrika la yadkhul. Kana ganin da an ce maka ga masallacin Annabi Muhammadu, kana ganin masallacin sikan jikinka tashin shi daban ne. Kuma da an ce maka ga kabarin manzon Allah, kana zo kana cewa assalamu alayka ya rasulullah, sai ka je sikan jikinka kuma ya tashi. Wallahi ni dai ina fadewa, in dai ka je ka ce assalamu alayka ya rasulullah, in baka ji sikan jikinka ya tashi, wannan jin ka samu kuɗi ka koma kuma. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ka zo ka ce assalamu alayka ya rasulullah, Allah zai mayar min da rai nan amsa maka sallama da sunanka kuma. Aji assalamu alayka ya rasulullah, wa alaikum assalam ya zalkifil. Me kai haka? Faɗi sunanka. So shi in kana duban ire da wanga hadisi ga manzo Allah bai kwana bai mutu ba a cikin kabari. Don kowane lokaci mutane na gindin kabari ne, ko ba ka ba ne? Kowane lokaci, safiya da rana da maraice, kowane lokaci zaka ji zaka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutane na wurin ne. Ta so shi in ka ga wurin da shi ka mance da abin da ke ciki. To shine Allah ya musu baiwa, wannan baiwan nan ya sa sun mance da wahalan da sun kasha. Ai ko kai yanzu duniyan ga mutum na fama duka, yanzu muna zaune ga duka baki ɗaya, duk wanda ke da wani fili wani gari yana fama bayan gari yana ginawa kadan kadan, kafin ya kare ginin nan ya koma, kaga ya samu wurin 50 years, 55 years, sannan za shi ya koma. Billahi alaika, shekarun da ya wuce nan da wanda ya sauro ne fi yawa. Amma da ka sauke ne, wallahi alhamdulillah, shekara 5 shi ka tafi kuma. Kai kuma wataƙila sata sata kai blocks mutane ka sata ka gina. Allah ka gyara muna, Allah ka sa mu ƙarfin zuciyarmu, Allah ka sa mu ƙarfin zuciyarmu, Allah ka sa mu shuka alkhairi. To shi wa adalla fir'auna qawmahu ma ada ya bani isra'ila kad anjaynakum min aduwwikum, mun siyar da ku gabarin sharrin makiyinku. Ƙarshe kuma wa nazzalna alaykum almanna wassalwa. Allah ya ce kulu, ai wa qulna lahu, mun ka ce musu kulu, ku ci, ay kulul manna wasalwa, ku ci manni da salwa, min tayyibati ma razaqnakum, daga sarkakan abin da musu Allah mun ka ba ku arzikin shi ne. Wala tatgaw fi, kada ku ƙetare iyaka a ciki, kada ka ringa zuwari. Fayahilla alaikum ghadabi, wannan kira'an Hafs kenan. Fayahilla alaikum ghadabi, in kuka yi wasa kuka ƙetare iyaka, alabashin kada na ya wajaba a kanku. Fayahilla alaikum. Amma Imam al-Kisa'i ya karanta fayahullu alaikum ghadabi, alabashin na ya sauko a kanku. In ka ce fayahilla ayi fayajibu, in ka ce fayahullu ma'ana fayanzilu, duka ka ce ma'anansa guda ne, amma hakkin karatu dole in akwai dan fasara da yake ya bambanta shi a faɗi maka. Fayahillu alaikum gadabi wa man yahlil alaihi gadabi, duk wanda kushina ya sauka a kan shi, ko duk wanda yake kushina ya wajaba a kan shi, faqad hawa, mishi ya halaka. Ko bai halaka ba? Ya Faɗi, kalman hawa faɗuwa kenan. Wan najmi, na ransa da tauraruwa idan ya faɗi ko idan ya halaka, idan ya faɗi. To shin kalman hawa kenan. Saboda shine bin son rai ma aka ce mai alhawa. Innal hawa lahu alhawanu bi aini. Saboda bin son zuciya yana barka faɗi ko barka faɗi, yana barka faɗi, yana bar wulakanci same ka. Fa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa. In duk kana son aljanna, shi in ka hana wa ranka abin da ranka ke so, kai dai ka roki Allah duk abin da ranka ke so ya dace da sunnan Annabi Muhammad. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bi. Dayan ku bai taba samun cikakken imani sai dai abin da ran shi ke son nan ya dace da abin da ni manzon Allah na zo da shi. Kana son fulla, kana son rawani, kana son yawan gemu, sai sunna ya ce a bar gemu. Ya maka sauƙi ko bai maka sauƙi ba? Ya maka sauƙi. Amma baka son gemu, sai ka ce ka bar gemu, sai ka yi me kenan? Sai ka yaki zuciyarka kenan, ko ba ka nan ba ne? Allah ka samu dace. To shi Allah ce wa inni, ni Allah la ghaffar, mai yawan gafara ne. Ni Allah mai yawan gafara ne liman taba, ga dukkan wanda yake ya tuba, duk wanda yake ya yi laifi ya tuba, ni Allah mai yawan gafara ne. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ba bayina labari, ni Allah mai yawan gafara ne. Ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum. Me Allah zai in yi maka azaba, me zai samu? In na yi maka azaba, me zan samu? In ka ga na yi maka azaba, ka rena ni ne, ka rena annabin da na aiko. Amma in baka rena ni Allah ba, baka rena ni annabin da na aiko ba, ai ina jin da zu ko da zuma kan hutuba shi da muka yi bayani, muka ce Imamul Ghazali ya kawo kisan wani bawan Allah da yake a cikin Banu Isra'ila, ya yi bauta shekara 20 bai taba saba wa Allah ba. Bayan shekara 20 shi jarabta ya zo, shi shiga saba wa Allah kuma shekara kuma 20, shekara nawa kenan? An samu shekara 40 kenan. Da ya tashi wani rana kawai zai duba madubi, shi ya ga gemun shi duka ya sama farfare, ya ga wani zabo-zabo. Ranar bai iya kwana ba. Cikin dare ya tashi malam ya yi irin nasa na filfili cikin dare yana kuka, ya ce ilahi kad ata'tuka 20 sana, ya Ubangiji na, wallahi na maka bauta shekara 20, wa asaituka 20 sana, gashi kuma jarabta ya zo na sabe ka shekara 20, fa in tubtu ilaika ataqbaluni, don shi in na tuba ka karɓe ni kuwa? Yana kuka, she ya ji lungun dagin shi ana ce mai ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ahbabtana fa ahbabnaka, da ka nuna muna so da ƙauna, she mu ma mun ka nuna maka so da ƙauna. Fanasitana fanasinaka, she ka manta da mu, she ma muka manta da kai. Fa in rajata ilaina qabalnaka, in ka komo mun maka awawa atu. Wa inni lagaffarun liman taba, ni mai yawan gafara ne, me zan maka azaba yi? Eh, to shi bawan Allah, ka kai wasa ka saura cikin laifinka. Wa inni lagaffarun liman taba, ni mai yawan gafara ga wanda yake ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki aiki na ƙwarai, summa tada, sannan ya tabbata akan shari'a. Ihdina siratal mustaqim. Saboda in ka ce wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan, yayi aikin ƙwarai, wanda yake yayi aikin ƙwarai dai yayi imani, ai na kan shari'a kenan ko? Amma shi Allah ke sun mata da mana sa'an nan ya tabbata akan shari'a. Akwai wanda yake in yayi aikin kirki shekara guda yana aikin kirki, shi kuma ya futa kuma na yi yanzu ba yin futa, cikin futawan shi ka mutu, wata ke wanda kai kuma Allah bai karɓi ba. Wa zai gane Allah? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari fa mutane biyu fa, hadisi sahih, mutane guda biyu fa, guda na yawan sabon Allah, guda bai sabon Allah. Shi wanda bai sabon Allah kullum ina yin mai sabon Allah nasiha ne dare da rana, ya gaji ya gaji, shi ce wallahi Allah bai yafe maka, wallahi Allah bai yafe, wallahi Allah bai yafe maka. Shi Allah na sama ya ce man alladhi yata'ala alayya alla aghfira li fulan faqad ghafartu lahu wa adkhaltuka an-nar. Wa ke da ƙarfin hali ke rantsuwa da ni kamar ni mugu ne, wata ni mugu ne ko, to na yafe mai, kai na sa ka wuta.
La yus'alu amma yaf'al. Ko dai kai ka je sama ka tambaye shi, je sama, je je, muna nan muna jiran ka. To shi Allah karfa mu asiri. Na'am, qala ta'ala.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Sadakallahu alazim. Al'umma annabi Muhammad, ina jin wan kuma in Allah ya kai mu gobe kuma za mu tashi kai. Jama'a, jiya maganan da mun kai, wayansu abin bai kwanta musu ba saboda suna fahimtar kuskure. Dama fahimtar kuskure shi ga kawo barna a cikin addinin annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Kuna fahimta ko? Alkur'ani ya ce muna ku ji don Allah a doki wanga babban amana a tashi da shi. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. Allah ya ce matan da yake an ka saki aurensu, matan da yake mazansu sun sake su, za su zamana gidan mazajensu su yi jini guda uku, saki ɗaya ko saki biyu, she in ta yi jini guda uku. Cikin jini guda ukun nan, jini na farko ko jini na biyu, jini na matukan ba ta shiga cikin jini na uku ba, in ka dawo da ita sunanta matanka, amma in ta kare ba matanka ba. Shi Allah ya ce watakila kana iya ka saki matanka, da ka sake ta ashe tana da ciki. In tana da ciki, Allah ya ce wallahi yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Ka ta yi wasa ta ɓoye, ka ta doki cikin nan ta kai gidan wani. Akan wanga ayan ga bittifaqil fuqaha, bittifaqil fuqaha, bittifaqil fuqaha, malaman fiki da shari'an annabi Muhammad duk gaba ɗaya ba daura aure da ciki. Wani irin ciki? Cikin sunnan annabi Muhammad. Jama'a ta fahimta na fa? In an daura aure na shari'a, mace na da ciki, she mijinta ya sake ta, ba a daura aure tana da me? Tana da ciki. Saboda hadisin da yake ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Darda, an kawo wata mace wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wai ya hamila, tana da ciki, ta kusa ma ta aifu. Shi aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ta nan tana ciki fa, wa arada fulan an yatazawwajaha, wani na son ya aure ta. Shi manzon Allah ya ce laqad ahmamtu an al'anahu, na kusa in sine mai sine wanda yake bai da iyaka. Don me yasa zai doki za a gadar da wanda bai cancanci yayi mai ba, ya gaji ba, saboda cikin wani ne, ko ba kanan ba ne? Sa'an nan kuma don me yasa zai ringa zai sa wanda bai kamata a sa shi hidima hidima ba, ba diyanka ba ne, ka doke shi kasa cikin yaranka, bai yiwuwa haka nan. Akan haka da hadisin da yake ya zo cikin Imamu Sunan Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda yake yayi imani da Allah da ranar lahira, fala yuski ma'ahu fi zar'i ghairi, kada ya wasa ya shayar da ruwan maniyin shi a cikin shukin wani. So shi idan mace na ciki wani bai mai wanga bittifaqin maluma kenan fawo, in dai aure na sunna ne, she yariya aka yi mata ciki ba da aure ba, wani ya yi mata ciki ba da me ba, ba da aure ba, she maluma suka samu ra'ayi guda biyu. Imamu Malik da Imamu Ahmad ibn Hanbal suka ce wai sunan abin nan ciki, sunan abin nan me ciki, manzo Allah ce ba aure da me da ciki. Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i suka ce to yanzu muna son mu tambaye ku, shi cikin shege yana da hukunci cikin addini? Wai bai da hukunci. Ce tun bai da hukunci ba da shi ake ba. Jama'an nan kuna fahimta na ko? Kuna fahimta abin da yake faɗiwa ko? Akan haka mazhabin Imamu Abu Hanifa da mazhabin Imamu Shafi'i, idan an ka ce yariya wani ya mata ciki, sai an ka ce an ɗau, ba cewa tana ciki za a daura mata aure fawo, sai an ka daura aure, Ce malam, auren da ka daura cikin nan jiyan nan fa, yariyar nan fa tana ciki fa. In dai an ce cikin nan namijin da yake ya sake ta ne, automatically ya kamata a yi me? A raba aure. Amma waye mata ciki? Wallahi wani shege ya mata ciki. Mijin wanda aka daura mai aure da ita, a tambaye shi, ya san kamar tana da ciki kuwa? A wallahi bai sani ba. To kana son ta? To an kana son ta, in ji Abu Hanifa ya ce to ka zanna da ita, amma ba za ku sance ta ba saboda akwai yaron wani a cikin cikin. Jiman nan yana fahimta ko? Amma in kai mata cikin, sai an ka daura auren, duba in dai ka san tana da ciki, in ka ce a daura aure, laifinka daban ne wurin Allah. Amma malamin da yake ya daura aure shi bai sani ba, daga baya aka ce mai ai yariyar nan tana ciki, abin da zai tambaya wa mata ciki, aka ce wanda ya aure ta nan shi ne ya mata me ciki, shi kama bakin shi. Yanzu ruwan da zai zuba nan dama wa ya zuba sufan ruwan? Jama'a na ji kuna fahimta na ko? So shi in ka yi an ce ba daura aure da ciki, mana farko ciki na me? Na shari'a kenan. Kuna fahimta ko? Kamar yadda yake da Allah ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum wa qaddimu li anfusikum. Allah ya ce matan ku gonarkin ku ne, kowane lokaci ka kashe gonanka, amma kafin ka shiga Allah ya ce, manzo Allah ya ce kai addu'a, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana. Shi ka zo ka ce Allah gafarta malam, ni kuma wata budurwa na samu ina yin wanga addu'a, ka raina addinin Annabi Muhammadu. Jama'an na an fahimce ni ko? So shi ina jin yanzu mushkila ya kare ko. To Allah rufa mana asiri.
Tambaya da ya zo ne, wai yawan shi ne miyau ke bata azumi mutum?
Yaushe ne me?
Miyau bakin mutum yake bata mai azumi.
Malum sun ce makruhi ne mutum ya tara miyau cikin bakin shi ya haje. Amma wai miyau ka danna cikin bakin ka a ce ya ka aje bai bata azumi. Amma ka tara miyau saboda kai ma kazami ne. Ka bance ne don ba kazami ba wa zai tara miyau cikin bakin shi kuma me ya kuma aje. Kun fahimce ne ko? Aiwa. Sannan kuma amai bai bata azumi. Amma Imam Ibn Munzir ya ce bi ijma'il ulama, in ka san abincin ga in ka ci kai amai, in ka ci kai amai azumin ka ya kare. Ka fahimce ne ko? Ka san kaman kwai da asuba duka in ka ci ka ya kai amai, she ka ci kwai da asuba, she kafin abu ƙarfe 6 ƙarfe 7 she ga amai, to an kare ka biya wannan azumi. Liman na gina fahimta ko? Na. Na. Eh. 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 Subhanallah. Fattakullaha mastata'tum. Samari, wurin ga sani fa, sabon Annabi Muhammad da salafus sala ba mu yawan ina su fawo. Su magabata in suka fito sallan tarawih, sallan asuba ke koma da su gida fawo. Kowa na riƙa sandan shi ne. Wanda yake ya samu shekara 50 60 duka shi ga riƙa sandan shi, da shi zai zo kawai ana sai yana karatu yana riƙe shi hakan ga. To mu ba ce ai wannan ba, amma dan alkur'ani safa guda kan ga wannan babu komai. Amma in aka karanta kul wallahu bai bata ba, sallah yayi daga kamar masallatai mu kana gani daga lamtar kaifa zuwa nas, kafance ne. To amma abin da malama suka ce Allah kal ya kamata ya zama aksar sura fil Qur'an, Allah kal karanta aya guda uku sannan kai ruku'i. Amma wan najmi idha hawa, Allahu akbar, ma dalla sahibukum wa ma gawa, Allahu akbar, wa ma yantiqu anil hawa, Allahu akbar. Kafin ka kai in wa illa wa yuha, assalamu alaikum. Amma ke ne ba mu cewa ba kai sallah ba, amma akwai sakaici ciki ƙwarai. Kai samaruna don Allah ku ba kanku hankuri, ku bar in gabar ana karanta alkur'ani, ku kuma ku bar wahal da su. Ya kamata a ce daga tarawih har zuwa tahajjudi sauka qur'ani da za yi saboda yi ma kowa sauƙi. So shi in kuna tarawih karatun da ake ana yi kadan kadan nan, idan tahajjudi ya kai shi a ci gaba da shi, shi ya zama muku sauƙi. Amma ana so in tahajjudi ya kai kwana bakwai nan a sauke alkur'ani, shi kuma ga an kai ana minti 30 ko 45 minutes ana wa'azi, da an tashi kuma kai da kanka ka san ba karatu kake yi ba. Warattil qur'ana ba tartil, kana dai karanta qur'ani ne amma bai ga tartil. Na. Yani ba malaman fiqh sun ce almar'atu kulluha aura Ma'adal waje wal kaffain. So shi an fi son a ce ta rufe kafafuwanta, ya sun kafanta duka an fi son ta rufe, da shi ya fi zama wa alkhairi. Amma in kadan ya bullo ba mu cewa ba ta da sallah, amma khilaful aula. Na'am.
Akramakallah.
Na'am.
Abin da ka jan na hadisi ne ko kauli ne na fuqaha?
Wani?
Da ka ce almar'a kulluha aura ma adal wajhi wa kafai.
Eh.
Hadisi ne ko dai maganan fuqaha?
Wannan magana fuqaha ne. Na'am.
Ala hankuri, bayanin da kai game da batun makantar ciki.
Na'am. Eh.
Sani makantar nan shine shi wanda zai daura auren.
Eh.
In ya san cikin nan ba da aure sai cikin ba, kuma wanda zai aure ta shi ke da ciki.
Automatical da ya riga ya zo aka ce tana ciki bai daura aure.
Ko da ba da aure ba ne?
Ko da menene? Da an ce tana ciki kaka wasa ka daura aure. Muna fadewa ne an daura auren, malamin bai san zama hawa sauka ba. Kama malami ne ya zo muku raka guda biyu ya yi sallama, shi kuma bai san komai ba. Bayan an kara sallama aka ce mai malam raka biyu kai, shi kuma bai san zai yi ba, shi zai ce to yanzu ya zan yi? To saboda kada irin ka watakila ko irina ka ce ya za ka yi nan, shi muke faɗi maka abin da maluman fiqh sun ka faɗi.
Auren ba a kashewa kuma?
A ba kashe auren. Na'am.
Kamar mutum ne da ya azumi, to shin wai zai je yi kafin ya fara kiran gida ba
Mai gafara ne ga wanda yake ya san girman Allah, ba wanda ya dangan ba. Innama tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a. Aha.
بجهالة.
Aha, wanda bai sani ba yayi. Kai da gangan kai wa Allah zan yi na ƙara in tuba. Ba mu yi mutum Allah bai karɓan tuban ka ba, mu iyawa, ba mu iyawa, amma dai to na mal.
Malam, ina hukuncin mai azumi kuma yana zuba ma idon shi magani na ciwon ido?
Magani. A an fi son a bar marance a zuba ruwa, a zuba magani a cikin ido, amma maganin da aka sa cikin ido bai ba ta azumi. Kuna fahimta na ko? Saboda tsoron kada watakila wani magani na ya shiga cikin makoshi, kamar asalin magani bai ba ta azumi. To shi akwai wasu awa ba makruh ne a ce mutum ya yi shi da rana cikin azumi, amma bai ba ta azumi. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ادخلنا الجنه مع.